Gasar La Liga ta ƙasar Spaniya na shirin sake ɗaukan ɗumi a yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona dukkaninsu za su fafata wasanni masu ɗumi a ƙarshen wannan mako. Real Madrid za ta kai ziyara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona filin wasan Atletico Madrid Wanda Metropolitano za ta kai ziyara, a yayin da jerin ƙungiyoyin za su kara da abokan karawarsu. Kamar yadda ka sani, a teburin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Real Madrid a saman teburi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da makin 38 gabaki ɗaya, a yayin da a ƙarshen wannan mako wataƙila a sauya abubuwa a saman teburin gasar ta La Liga ta ƙasar Spaniya, tun da a halin yanzu jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya kan kankan suke a yawan maki 38 8 gabaki ɗayansu. Za mu jira mu ga yadda waɗannan wasanni za su kasance. Amma idan kana buƙatar sharhi dangane da gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, za ka iya dangana shafinmu na YouTube Kurra TV, inda wannan shafi kana da damar da za ka iya karɓar cikakku kuma.